So sai zamanto wannan yaran mutsi-mutsi sun taimaka mana wajen haɓakar wancan ajin na mata, saboda wayannan yaran su dama mun musu shaida, mun ba certificate ma, sun fara ƙwarewa. Da haka sai su suke zagayawa tsakanin matan nan, suke ƙara koya musu, ko da namiji ne malamin. To sai zamanto malamin yana gaban allo, su kuma yaran maza ko mata suna zagayawa tsakanin wannan manyan mata suna koya musu. Sai ki ga wato abin dariya, sai ki ga mace ta ɗauko ɗan yaro ta ɗora akan tebur, yana koya mata wannan sana'ar, ko kuma wannan abin da aka yi akan allo bata gane ba, ya koya mata, ta ɗauke shi ta ajiye shi, ya ci gaba da taimakawa wasu. Baiwar da Allah ya yi wa yara, wato ita ce ƙasashen da suka ci gaba suke amfani da ita wajen haɓaka wannan kimiyya da fasahar zamanin, don ya zamanto ya haɓaka tattalin arzikinsu. Akwai yaran da suke zuwa mana mu gansu suna da exceptional talent, suna da wata baiwa ta musamman. Wato kuma sai muka fahimci yawancin yaran ma da suke da wannan baiwar ta musamman, in aka je ɓangaren kamar academia, ɓangaren theory, za ki gansu wata su ne daƙiƙai a ajinsu, amma wata baiwa ce da su ta musamman ta ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere. Wataƙil yanayin yadda ake koyarwar ko kuma yanayin wato tasgaro da aka samu a harkar koyarwa ko a harkar koyarwa a Najeriya, sai zamanto masu wannan baiwar wata yawanci ma out of school suke zama. Za ki ga an kore su, ko kuma su da kansu su daina zuwa, saboda zuwan da suke zuwa aji ba satisfaction, ba sa jin daɗin yadda ake koyarwar, sai su gudu, ko an turo su daga gida, ko kuma an zo jarabawar dama bacci wasu suke. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا لا يعد، ونشكره تعالى شكرا جزيلا لا يعد. الحمد لله. Wato kamar yadda muka saba, nakan fara da shimfiɗa akan abin da ya shafi duk wasu ayyuka na Ingausa da muke yi a cikin gida da waje, da wanda ake koyar da matasa maza da mata, tsaffi da masu buƙata ta musamman da yara, har da ma wato wanda suke daga nesa, wato online kenan.
Na'am.
Kuma sana'o'i ne wanda ake koyar da su a cikin harshen uwa, wanda kuma ba iyaka theory ba ne, ba iyaka wato Ba iyaka rubutun zube ba ne ko karatun zube, a aikace ake koyar da su, kuma ana koyar da sana'o'i ne wanda suka dace da wannan zamanin, saboda matasa da yara da yawa, iyaye da yawa sukan ƙoƙarin kai su wajen sana'o'i, kuma a ga suna ta guduwa, kuma rashin kai su guraren da suka dace ne na sana'ar zamani, ko inda suke rashin kai su inda suke da tsarin koyarwa wacce ta dace da sana'o'in zamani.
Ba a rubuce ba ne ba.
To wannan ne yasa Ingausa ta yunkura ta fito da wannan hanya wacce take wato gama gari, kuma wacce ake cewa inclusive platform.
Na'am.
Wata hanya ce gama gari wacce kowa da kowa yana da damar da zai shigo ya koyi sana'o'in zamani na dai karatun bokon da ake cewa. So da karatun boko ba iyaka academia ba ne, ba iyaka theory ba ne.
Na'am.
Akwai ɓangaren technical and vocational education and training, shine TVET kenan. Kuma wannan hanya ta TVET ba ta gargajiyar hanya ta in aka ce vocational training center, wasu da sukan zaci wasu sana'o'i ne wanda da ake iya koyar da su a gargajiyance. To wannan wata hanya ce ta zamani wacce har da sana'o'in da suka shafi kimiyya da fasaha ta zamani, abin da ya shafi sana'o'in da suke ake a cikin kwamfuta na irin su video editing, graphic design, web design, blogging, digital marketing, digital photography. Wasu sana'o'i ne wanda duk wani matashi yana burin a ce ya koye su a wannan zamanin, domin abubuwa kala-kala, domin ya samu ya iya kwamfuta don ya bunƙasa hanyar karatunsa ko hanyar sana'ar shi, ko kuma ya koyi wata sabuwar sana'a, ko kuma idan a ringa ci gaban duniya, a ringa tafiya tare da shi. To da haka a wannan karan yau, kamar da na fara da godiyar Ubangiji da ya kawo mu wannan sabuwar shekara, za mu fara da bayani akan ci gaban da Ingausa ta samu a cikin shekarar da ta gabata da ma shekaru 5 wanda aka yi ƙirƙiro wannan cibiya, wanda ta fara daga shago ƙwaya ɗaya da kuma matasa da ba su fi guda bakwai ba aka fara koyar da su a shekarar 2019 kenan, 2019. Kuma alhamdulillahi Allah ya sa wato albarka a cikin wannan program, a cikin wannan sabuwar hanya ta koyarwa.
Wacce zan iya cewa alhamdulillahi ba wani muka ga yana yi muka kwaikwaye shi ba, a'a, gogewa ce dai ta yau da gobe da tafiye-tafiye da kuma gogayya da sauran ƙwararru da kuma gogayya da waɗanda suke buƙatar ma ƙwarewa ɗin, ta sa Allah ya buɗa a cikin wannan cibiya ta Ingausa Global Tech Hub muka fito da wata sabuwar hanya musamman a arewacin Najeriya, wacce ta ɗauko hankalin iyaye da matasa da yara da duk rukunan al'umma, wanda na faɗa cewa mun fara da mutum ba su fi bakwai ba, amma alhamdulillahi a cikin shekara 5 ɗin nan mun yaye mutum 7,237, wanda kuma a cikin wannan mutum 7,237 shekarar farko zan iya cewa da muka fara yaye ɗalibai, sai da ma muka bari muka shekara 2, daga 2019 zuwa 2021, muka yaye mutum 313, muka yi bikin yaye su, kuma aka yi taro, aka yi bikin yaye su, wanda zan iya cewa wani biki ne wanda ya ja hankalin wato har da gwamnati ma da kuma sauran masu kamfanoni da suke buƙatar irin waɗannan gogewar.
Sai da kuka tara su.
Daga cikin wato ma'aikatan da wannan yayi ɗalibai ya ja hankali shine ma'aikatar NITDA, National Information Technology Development Agency, wacce tana ganin wannan yayewar ta ƙara wato ƙara mana ƙarfin gwiwa cewa lallai lallai yayewa ta gaba da za a yi ita ce ma za ta ɗauki nauyin yaye wannan matasan. Kuma haka Allah ya taimake mu, cikin shekarar da ta biyo baya 2022 muka yaye mutum 1,353, wanda NITDA ce ta ɗauki nauyin wannan yaye wannan matasan da kuma yara wanda aka ba su, ko wasu daga cikinsu ma aka ba su kits, aka ba su startup kits, kayan aiki wanda ya taimaka musu da yawansu kuma sun tsaya da kafarsu, tunda yanzu akalla ba a kasara ba, a iya wa'inda muke bibiya kawai mun bibiyi sama da mutum 500 wanda suka buɗe kamfanonuwa.
Kayan aiki.
Kuma wannan mutum 500 ɗin ba iyaka cikin Kano ba ne da Jigawa, a'a, dukkanin wannan jihohin na arewacin Najeriya 19 muna da matasan da suke yin sana'a a cikinsu. Kaɗan daga cikinsu akwai wanda muka bi har Jos, muka tarar da ga wani matashin da ya gama koyon gyaran waya a nan Kano a Ingausa a cikin Technology Incubation Center, cikin wannan center ta NBTI. Su ma Allah saka musu da alkhairi, wanda su ne suka ƙara haɓaka wannan lamura na Ingausa. A nan ya zo ya koya, kuma ya kamar yadda ya faɗa shekararsa 15 yana gyaran waya, amma bai samu buɗi ba sai da ya zo Ingausa aka fassare masa duk wannan kimiyya da fasaha da take cikin wayar hannu, kuma daga nan sai ta fashe masa.
Wanda ya ce ya yi kacibis ko ba?
Eh, daga nan ba wanda ya kicibis ba wannan ai daga wanda ya kicibis daga ba daga Gombe yake ba, daga Taraba yake.
Ko ba shi ya yi kacibis ba? Gombe? Taraba.
Wanda ya ce ya kicibis da Ingausa, shi ma za mu zo kansa.
Na.
Kin ga su Taraba, su Benue. Shi na Jos, wato budin da Allah ya mishi shine bayan ya zo Ingausa ya fahimci lamura na shige da fice akan wannan board din na da sauran ICs na cikin waya, sai zamanto ko gyaran iPhone ya gagara a Kano, sai an tattara an tattara an kai tasha, an kai masa Jos.
Wurinsa ake kaiwa.
Na haka kuma cikin ikon Allah muka ga lallai ya kamata a bashi shawarar ya dawo Kano, dama asalinsa ɗan Kano ne.
Na'am.
Muka ba shawarar ya dawo Kano, ya dawo cikin Farm Center, kuma alhamdulillah ya ɗauki wannan shawarar, ya zo kuma wannan kasuwancin ya ƙara bunƙasa, kuma ya faɗo cikin wanda suke koyarwa a Ingausa, shine Awwal Garba Jos. Kuma kamar yadda muke cewa Jos zuwa yi, amma asalinsa ɗan Kano ne. Shi ma yana da ma'aikata da yawa. Muna da wasu a Katsina, muna da a Katsina wanda mun yi shira da shi a nan, yana da AA Wahid kenan, Abdul Wahid, yana da ma'aikata sama da 20 akalla. Don ko kwanan da muka je Katsina muka kira shi wani site ɗinmu, ya ce ma'aikatansa fa yanzu sun doshi 30. Kuma muna da wasu, akwai wani a Daura, akwai wani a Katsina, wato akwai wani a Nasarawa, akwai a Kaduna, akwai a Zaria, akwai wasu Abuja. In fact akwai waɗanda ba ma su ne suka buɗe kamfani suka ɗauki wasu aiki ba, wasu manya-manyan kamfanonuwa ne suka ɗauke su aiki. Kamar misali akwai wanda Dahua, wani babban kamfani da ake ji da shi a duniya na CCTV, ya ɗauke shi aiki, wato Sadiq Suleiman kenan. Akwai wanda kamfanin Cost Group, duk da akwai kamfanin da suke wa Cost Group din kamar ake subcontracting ayyukan CCTV, shi ma daga Ingausa aka ɗauki Abdulrashid, wanda shi ma daga Nasarawa ya zo.
Na'am.
Da haka shi ma ya samu aiki a site ɗin Cost Group tun shekara 3 da ta wuce, ya koma can ya zama babban injiniya A Abuja yana wannan ayyukan na solar da CCTV. Akwai matasa da yawa wanda a cikin garin Kano har da ƙauyukan Kano ko local government ɗin Kano wanda suka shigo suka koyi sana'an nan. Akwai wanda daga Rano ya zo ya koyi wannan sana'ar, shi ma lokacin da ya zo bai fi ɗan wiring yake, surface wiring ba. Shehu Wadarurum yana nan a Rano, wato garin Rurum kenan ƙarƙashin Rano, yana da ma'aikata shi ma yanzu sun kusa 20. Sannan kuma a Ranan ma ya raini wasu a Rano, su ma suna nan sun fara sana'o'insu kamar Tasi'u, shi ma daga Rano ya zo. Bayan ya zo Ingausa ya koya, muka haɗa shi. Dama mukan yi wannan dabarar, in mun ga a garin ku akwai wani wanda ya gama Ingausa, sai mu attaching ɗinka ka je ka zama kamar apprentice ɗin shi. Shi ma haka Tasi'u ya zo daga Rano, ya je Rurum ya attachment, ya dawo kuma cikin Rano ya buɗe nashi kamfanin. Da haka a taƙaice dai muna da wannan baiwa da Allah ya Ingausa cewa yawancin matasan da suke shigowa zaka ga in dai Allah ya taimake su suna da wannan damar daga wajen iyayensu, saboda wani sa'in zaka ga yara ne ma mutsi mutsi, amma iyayensu sukan dan ja da baya wajen su fara sana'a. Misali kamar yan cat them young, kin ga ba kowanne uba ne zai yi tunanin ɗansa ɗan shekara 10 zai fara sana'a ba. To yawancin wayannan su Allah yana buɗa musu a wajen karatun su na boko da suke yi, sai kiga duk wani abu da ya shafi digital technology za ki ga a makarantun su su ne a gaba gaba, ko a wajen kere-kere. Akwai makarantun da suke yawan gayyata mu in sun zo yaye ɗalibai wanda suka kere-kere, saboda sai su ga yawancin yaran da suke kere-kere wanda suka yi attending suka zo wannan ajin na Cat Them Young da muke a Ingausa, sai kiga su ne yawanci yaran su ne suke zama a gaba gaba, tunda muna koya musu robotics, ana koya musu coding, ana koya musu sauran kere-kere na kwalaye, dan ya zamanto suna da wannan creative arts din, ya zamanto an buɗe kwakwalwarsu. So don haka muna da wato labarai masu daɗi wanda Allah ya sa wannan Ingausa ta samar da tasiri na ci gaban tattalin arziki. Akwai wanda AMG Plastics suka ɗauke shi aiki a nan Sharaɗa. Akwai wanda Maryam Abacha University suka ɗauke su aiki. Kuma wani abin sha'awa, Maryam Abacha University ta ɗauke su aiki ne ba dan suna da wani kwali sama da na Ingausa ba, kuma ba dan kwalin suka ɗauke su ba, dan ƙwarewar. Saboda abin da suka faɗa shine ɗaya daga cikin wanda ya zo yi train a Ingausa, Sunusi Sagagi, shi ma yana ɗaya daga cikin ɗaliban farko-farko wanda su a site ma aka yi musu training. Da ya zo Ingausa ya samu wannan on the job training din, ya samu aiki da Maryam Abacha University. Kuma da yake Allah ya sa yana da hazaka, yana ɗaya daga cikin manya-manyan waɗanda suke ji da su a wajen wannan installations din na surveillance system. To shi ya ba su labarin cewa lallai in dai aiki suke buƙata, to su zo su nemi waɗanda suka gama Ingausa. Kuma alhamdulillah da suka zo suka gwada su, suka ga sun musu. Kuma ko turancin kirki ba sa ji, amma sun iya aikin su sosai, sun kware. Amma ina tabbatar miki da yanzu cewa suna ma ci gaba da karatun bokon su, kuma an ɗauke su aiki a aikace suke aikin a Maryam Abacha University. Su ma Allah saka musu da alkhairi da ƙarfafa gwiwar cewa a ɗauki mutum aiki ba dan kwalin shi ba, dan kwarewarsa. Abinda dama kwali yake shine shaidar sun zo Ingausa, eh sun zo kuma gashi sun iya aiki. Na farko shi kwali ba a cewa gaba ɗayansa ba shi da amfani. Babban amfaninsa shine an tabbatar da source ɗinka, daga ina ka zo. Daga wannan inda ka zo ɗin zai ba da shaidar irin tarbiyyar da kake da ita. To irin tarbiyyar da aka ga ana da ita a wannan ma'aikatar ko a wannan gurin koyar da karatun, ana kyauta zaton kana da irin wannan tarbiyyar da wannan gogewar. Don haka Allah ya saka musu da alkhairi wannan kamfanonuwa da suke ɗaukan wannan matasa. Akwai inda su kuma wato kamar yadda na jero ci gaban da muka samu ko kuma hauhawan yawan ɗaliban da muke wato yayewa daga 313 aka zo shekara da ta biyo aka ta 2022 aka yaye mutum 1353, da wata shekarar ta taho kuma 2023 shi kuma muka yaye mutum 2300 da kinga an ƙara linkawa, wancan sau uku ma aka linka. To bayan 2023 kuma wannan shekarar ta wuce ta 2024 mun yaye mutum 3216, alhamdulillah. Don haka wannan wata hanya ce wacce muke tunanin Allah da za ta ƙara bunƙasa tattalin arzikin al'umma, ta samar da aikin yi da zaman lafiya, saboda duk yawancin rashin tsaro ko kuma matsalar tsaro da ake samu rashin samarwa matasa aikin yi ne. In Allah ya taimake mu da sauran waɗanda muke haɗa gwiwa da su, saboda muna da kamfanonuwa da yawa da ma'aikatu na gwamnati da yawa wanda muke haɗa gwiwa da su, in Allah ya sa akwai sauran lokaci za mu ji su. Akwai waɗanda su kuma daga wasu ƙasashen suke zuwa. Muna da matasan da suka zo da ƙasashe sama da wato har guda takwas a African countries, cikin ƙasashen Afirka. Akwai wanda kuma ba zuwa suka yi wato kafa da kafa ba, online suka yi. Ingausa Academy yana nan shi ma online, shi kuma mun yaye matasa 1900.
29.
Tun da aka fara online.
Tun da aka fara online a shekarar da ta wuce, mun yaye matasa 1,929, wanda kuma wannan ci gaba ne sosai, saboda akwai inda suke suna ma Najeriya amma ba za su samu gurin zama ba, tunda ba boarding bace Ingausa, dai ake yi. Da na haka wanda suka rasa gurin zama sai mu ce su tsaya a garin su ko su tsaya a ƙasar su su yi online. Kuma alhamdulillah mun samu da yawa wanda suka koya online kuma yayi tasiri a rayuwarsu. Kuma alhamdulillah muna da waɗanda su kuma wato sauraron mu suke kawai.
Ta yaya?
Ta Arewa Rediyo da sauran gidajen rediyo da talabijin da kuma YouTube channel ɗinmu da kuma sauran social media platform ɗinmu. Da muna da waɗanda suka dawo har daga ƙasashen waje suka ce su renon Ingausa ne. Akwai wanda ya zo min ya dawo daga Malaysia, ya dawo daga masters daga Malaysia, yana cikin wanda aka tura lokacin scholarship na Kwankwasiya. Da ya dawo ya ce min shi mentee ne na Ingausa. Na ce ta yaya? Ya ce ai shi da ya je can da iyaka abin da ya je yi na masters kawai zai ya dawo, amma bibiyar da yake mana sai fahimci in ya dawo da iyaka kwalin masters kawai ya faɗi. Da haka sai ya tsaya ya koyo sana'o'i kala-kala. Da haka kafin ya dawo ma Najeriya ya gama seta wacce sana'a zai in ya dawo. Dama yana aiki da wata ma'aikatar kan kishe ma ya buga ya buɗe kamfanin shi, ya yi masa rijista, ya fara business. Akwai wanda lecturer ne daga jami'a, ya je PhD, shi ma ya ce shi ma mentee ne na Ingausa. A Ingausa aka reni tunaninsa na cewa ya je PhD, amma shi tunda ba shi da lokacin koyon wata sana'ar bayan wannan PhD din, wannan research din da yake yi. Da haka sai ya sa a ransa idan ya dawo Najeriya zai taho Ingausa kai tsaye, ya zo ya koyi sana'o'i, ya ringa haɗawa, yana lecturing kuma yana sana'a. Kuma abin da ya faru kenan. Kuma alhamdulillah, kamar yadda muka sha faɗa, ajin Ingausa wani aji ne mai abin mamaki. Alhamdulillah, za ka aji ne inclusive, kamar yadda Turawa suke cewa, na haɗaka, Kuma gama gari, kuma affordable.
Na haɗaka.
Sana'o'in da ake koyarwa, akwai wanda suka zo, wato akwai wanda da ya zo daga China yake gaya mana shi kawai ya gane kyauta, kusan kyauta Ingausa take koyar da sana'o'in nan, saboda da ya buga a nawa zai koyi wannan sana'o'in da ya koya a nan, sai ya ga ai wato sai dai 0.0 wani abu percent idan zai koya a irin wannan yanayin da irin kayan aikin mu a China, sai ga kawai kyauta ake koyar. Kuma muna samun irin wannan. Akwai da suka zo daga Lagos, ba iyaka arewacin Najeriya ba, muna da wato jihohi guda uku a cikin jihohin Najeriya na kudancin Najeriya. In suka zo su ma gani suke kamar kyauta ake koyar da su. Da haka wato wannan sana'o'in da muke koyarwa da affordable, ba wani abu ne wanda in dai mutum ya san darajar sana'a, ya san value din sana'a ba, ba zai kasa a gwiwa wajen biyan 40,000 ya koyi sana'o'i kala biyar ko kala shida ba, wacce kowace za ki ga ta tashi ba tafi 5,000 ko 6,000 ba in ka cire kuɗin fam. Da haka wannan wata albarka ce Allah ya kawo cikin al'umma. Duk da da farko mun samu tangarɗa na rashin fahimtar ma cewa wannan mafita ce, amma cikin shekara ɗaya biyu alhamdulillah sai ya zamanto ana ta tururuwa Ingausa. Yanzu maganar da muke na mutane 7,000 ne suka koyi wannan sana'o'in a cikin wannan 'yan shekarun. Alhamdulillah muna da kuma ci gaba da muka samu a cikin wannan 'yan shekarun cewa muna ba da certification. Wato akwai bambanci tsakanin certificate da certification.
da kuma Menene bambancin?
Shi certificate idan ka yi shi, misali kamar ka je jami'a ka yi digiri. To misali, ba ne misali da ɓangare na, in ka je kai digiri a engineering a wata jami'a, to ko da ka yi shekara 10 baka samu aikin yi ba, har yanzu certificate ɗin nan naka shi zaka ɗauka. In a shekara ta 10 nan ka samu aiki, shi zaka kai musu ka ce gashi ka karkaɗe shi, ka ce gashi shekarar ka 10 da gama engineering, kuma a ɗauki wato award a baka na aiki, a ce an baka aiki a wannan kamfanin. Duk da cewa akwai ƙasashen da suke da restrictions, suna da wato iyaka, in kai shekara ɗaya ma baka aiki, sai ka nuna musu me kake a shekarar nan guda ɗaya da baka aiki. In suka fahimci cewa wato kawai redundant ka zauna baka komai, to wasu zai wuya su ɗauke ka ko na shekara ɗaya ne. To wannan certificate kenan. Amma in certification ne, dama shi akwai expiry date a jikin shi.
Certificate.
Eh, saboda shi kwarewa yake nunawa, kwarewar aiki, ba iya ganewa kawai ba. Saboda yawancin certificate na academia ganewa yake nunawa ko hadda, amma certificate na aiki na skills yana nuna cewa har yanzu kwarewarka is current, har yanzu ta zamanin nan ita ka iya, ko ta wannan shekarar Ci gaban da aka samu a ɓangaren wannan kwarewar na wannan shekarar ma ka iya. Da haka in aka baka certification, wato yana da expiry date, sai ka ga bayan shekara 2 sai ka ji ka yi updating ɗin kanka.
Samu wani canji.
Wataƙila an samu canji. Misali kamar na Hikvision. Akwai Hikvision Certified Security Associate, wani kwarewa ne na surveillance system, abin da ya hada da CCTV camera. Dan CCTV camera kawai wani ɓangare ɗaya ne na cikin surveillance system, ya hada da har wato abin da tsaron da ake samarwa a cikin gari ma gaba ɗaya, ba iya gini ɗaya ba ko ba iya gida ɗaya ba. To wannan Hikvision certification shi ma wani certification ne wanda duk duniya an karɓe shi, kuma Ingausa tana cikin centers ɗin da a duniya ake zuwa a yi wannan certification ɗin na ƙwarewa na saka CCTV. Duk inda ka je a duniya ka ba da wannan certificate ɗin, za a karɓa a baka aiki ko a ɗauke ka aiki. Alhamdulillah, akwai da yawa da suka sami ayyuka ta wannan hanyar. Akwai kuma wato National Skill Qualification, shi NSQ kenan. Shi kuma ta hanyar National Board for Technical Education, NBTE, su ne suka riƙa zariya na kula da yadda muke koyarwa da kayan aikinmu da tarbiyyar da muke bawa yara ko matasa da kuma yanayin yadda muke koyarwa. Suka tabbatar ya dace da wannan hanyar ta National Skill Qualification Framework, sai suka ɗauko mu suka ɗora mu akan wannan tsarin cewa yanzu haka muna da awarding body wato guda biyu. Muna da NABTEB, sannan kuma akwai CPN. Ita kuma kwanan nan za mu gama engagement ɗinmu na cewa duk wanda ya gama duk wani abin da ya shafi kimiyya da fasaha, certificate ɗinsa zai zo ne daga CPN. Kuma alhamdulillahi, wannan shi ma wani certificate ne da duk duniya an yarda da shi. Yawanci ana ce masa national certificate saboda a Najeriya ake yin shi, amma kuma hanya ce wacce daga UNESCO aka garota, Najeriya ta karɓa, ita ma take da wannan damar ta koyar da mutane a basu. Wato akwai ma abin da ake cewa recognition of prior learning. Za a iya ma karɓar in ma da kai misali mai sa sola ne, kuma baka da wani certificate, kuma misali ka ma kware a sa solan nan, to za ka iya zuwa a yi maka jarabawa, saboda akwai jarabawar da ake wa in mutum in dai ka kware, ko a baki akwai tambayar da in aka yi ma za aka yadda cewa ai lallai kwai kwararre ne, balle ma akwai dan practical da za dan hada ma. To akwai wannan recognition ne, sai a gano a daidai wannan level, saboda shi level level ne.
Kwarewar.
Eh, hawa hawa ce. Sai a gano a iya wannan hawan ko wannan matsayin ko wannan matakin kake, to sai a dora ka kuma ka dora akan mataki na gaba, sai a awarding ɗinka, a baka certificate. Shi ma wannan Allah saka wa NBTE da Federal Ministry of Education, Allah saka musu da alkhairi, su ne suka tabbatar da cewa, saboda har sai da suka ɗauke ni ma suka tafi da ni Morocco, muka je muka ga yadda, saboda Morocco su ne suke da highest profile na skills a African countries, da su Egypt. To don haka muka je Morocco, muka zagaya gaba ɗaya manyan santocinsu na koyar da sana'o'i, muka yadda suke yi, kuma muka ƙaro ilimi, wato tare da ma'aikatu da yawa, ko kuma in ce masu koyar santoci masu koyar da sana'o'i na Najeriya wajen guda 12. Muka tafi, muka je muka yi wannan tattakin don mu ƙaro ilimin ya ake inganta koyar da sana'a don a samar ko a haɓaka samar da aikin yi a Najeriya. Kuma alhamdulillah, da muka dawo wannan ya buɗe mana ƙwaƙwalwa sosai, don wato sai da ya zamanto da muka fara samar da ci gaba na yadda ake koyar da sana'o'i musamman na kimiyya da fasaha, sai da ya zamanto Ingausa an ɗauke ta kacokan, an sa ta a cikin masu ruwa da tsaki na Sector Skill Council na ICT kenan. Wato kamar teburi ne na masu ruwa da tsaki na koyar da kimiyya da fasaha a Najeriya, wanda idan za a yanke hukuncin wanne sana'ar ya kamata a koyar, ko kuma ya kamata a koyar da ita, ko kuma da wanne hanya ya kamata a bi a ba wa mutane wannan certificate na NSQ, to Ingausa tana cikin wato wannan rukunin kamfanonuwan da suke da wannan ruwa da tsaki wajen kula da koyar da sana'o'i da kuma ba da certificate da kuma haɓaka sana'o'i a Najeriya. Kuma zan iya cewa akan wannan teburin muna tare ne da su Huawei, da su Microsoft, da NITDA, da su DBI, da NCC. Duk wannan wasu manya-manyan hukumomi ne da kamfanonuwa na abin da ya shafi kimiyya da fasaha, kuma Ingausa ta sami damar shiga cikinsu don ta samantoci masu ruwa da tsaki wajen yanke hukunci akan haɓaka aikin yi a Najeriya. Alhamdulillah.
Na'am, mai sauraro, kada ka sha'afa, kana tare da Arewa Radio a zangon FM a shiri na musamman a filin mana daga waje.
Muna tattauna tare da Injiniya Mustapha Habu Ringim, jagoran cibiyar Global Tech Hub da ke koyar da matasa maza da mata sana'o'in kwarewa da kirkire-kirkire na fasahar zamani da suka yi daidai da ci gaban duniya, a wanda mai sauraro da shi muke tattauna a shirin namu na wannan rana. To injiniya, a yayin da kake jawabinka da kake bayani musamman ma akan irin tafiyar da Ingausa ta yi tun da aka samar ita shekarar 2019 zuwa yanzu shekaru 5, a kayi maganar abin da ya shafi ajin ƙananan yaran nan. A kuma na san a shirin da muka yi da gabata ka yi jawabi akan wannan shirin. To gashi yanzu dai za a iya cewa duba da yadda za a koma makaranta, wani mataki ake kai a hali yanzu a wannan shirin?
To alhamdulillahi, wannan shiri na Ingausa Catch Them Young zan iya cewa shi ma wata baiwa ce daga Ubangiji. Saboda an fara ne zan iya cewa bai fi da yaro ɗaya ba. Da yaro na da na haifa na fara, rana na farko Abdallah. Kuma na gwada sa shi ne a cikin ajin manya tun yana shekara 6. Sai na fahimci wato ashe asarar baiwar yara muke yi. Cewa gashi yana koyan duk wannan ayyukan na fasahar zamani, wani sa'in ma sama da waɗanda suke manya a cikin ajin, wasu ma daga cikin jami'a suke lokacin sun zo service, amma suka ba da yaƙinin cewa yaron nan yana koyon wasu abubuwan fa sama da yadda suke koya. To da haka sai na gano ashe yara in aka kawo su irin wannan azuzuwan ba ɓata lokaci za a yi ba, kuma ba ɓata kuɗi za a yi ba wajen a biya wa yaro ya shigo ya koyi sana'ar zamani. Cewa yaran ma da ko kuma in ce wasu abubuwan da muke gani kamar dabo daga ƙasashen da suka ci gaba, sai na fahimci da ina ta bincike, sai na fahimci ai tun suna yara suke koya musu. Renansu aka yi. Duk wannan su Bill Gates da muke ji sun fi kowa kuɗi a duniya, ko su Steve Jobs ko su Mark Zuckerberg, in ka je ka bibi tarihinsu, tun suna mutsi-mutsi suke mu'amala da kwamfuta, suke mu'amala da kimiyya da fasaha. Shi yasa in suka tashi kirkiro wani abu ko suka tashi nasu aikin, sai aga kamar dabo suke, kamar tsafi ake, saboda wannan kwarewa ta shiga jininsu, ta shiga jikinsu. Don haka sai na ƙoƙari na buɗe ajin yara a wannan shekara, shekara 3 da ta wuce kenan, muka fara ajin Ingausa Catch Them Young. Muna farawa sai muka ga ikon Allah cewa abubuwan da muke gani sai manya ne suke iyawa, yara suna cafka sama da manya ma. Sai da muka samu akwai yaran da suna gamawa ma suka fara sana'a na irin graphic design ko video editing. Akwai yaran da muka ɗauke su aiki ma suna cin wanda ake koyar da yara tare da su, su ne assistant tutors. Akwai wanda suke assistant tutors ma ajin manya, saboda kamar ajin da muka buɗe dan mata su yawan shigowa, saboda ajujuwan da muke iyaka abin da ya shafi su solar ne da computer networking da electrical wiring da satellite da su intercom da sauransu. To yawanci mu mata al'adar mu ba a bari mace ta hau tsani. A arewacin Najeriya zai wuya da ke ga mace ta hau rufin, ta hau wato saman gida tana ɗora solar panel ko wani abu, ko kuma tana wiring. To sai muka fahimci tunda dai al'adar mu bata bari mata su shigo su yi wannan ba, duk da hakan ma ana samun matan da suke zuwa su ce su solar za su koya ko electrical wiring za su koya, amma yan ɗaiɗaiku ne. To sai muka ce bari mu buɗe ajin da mata za su fi tururuwa su shigo su koyi sana'a su ma, dan kar a tafi a bar su a baya. Sai zaman to mun buɗe ajin da ake koyan su graphic design da na faɗa a baya, da su video editing, su blogging, su programming, su web design kenan. So sai zaman to wannan yaran mutsi mutsi sun taimaka mana wajen haɓakar wancan ajin na mata, saboda wayannan yaran su dama mun musu shaida, mun ba certificate ma, sun fara ƙwarewa. Da haka sai su suke zagayawa tsakanin matan nan, suke ƙara koya musu, ko da namiji ne malamin. To sai zamanto malamin yana gaban allo, su kuma yaran maza ko mata suna zagayawa tsakanin wannan manyan mata suna koya musu. Sai ki ga wato abin dariya, sai ki ga mace ta ɗauko ɗan yaro ta ɗora akan tebur yana koya mata wannan sana'ar, ko kuma wannan abin da aka yi akan allo bata gane ba, ya koya mata, ta ɗauke shi ta ajiye shi, ya ci gaba da taimakawa wasu. Baiwar da Allah ya yi wa yara wato ita ce ƙasashen da suka ci gaba suke amfani da ita wajen haɓaka wannan kimiyya da fasahar zamanin don ya zamanto ya haɓaka tattalin arzikinsu. Akwai yaran da suke zuwa mana mu gansu suna da exceptional talent, suna da wata baiwa ta musamman. Wato kuma sai muka fahimci yawancin yaran ma da suke da wannan baiwar ta musamman, in aka je ɓangaren kamar academia, ɓangaren theory, za ki gansu wata su ne daƙiƙai a ajinsu, amma wata baiwa ce da su ta musamman ta ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere. Wataƙil yanayin yadda ake koyarwar ko kuma yanayin wato tasgaro da aka samu a hanyar koyarwa ko a harkar koyarwa a Najeriya, sai zamanto masu wannan baiwar wata yawanci ma out of school suke zama. Za ki ga an kore su ko kuma su da kansu su daina zuwa.
Saboda zuwan da suke zuwa aji ba satisfaction, ba sa jin daɗin yadda ake koyarwa, sai su gudu ko an turo su daga gida, ko kuma an zo jarabawar dama bacci wasu suke yin. Ana akwai wani abokina a biyu ke na sha ba da labarin shi, Injiniya Ibrahim Muhammad Gumel. Shi ana lecture bacci yake, amma kuma shine best student har ya gama da first class, ya gama computer engineering. Saboda masu irin wannan kwakwalwar yawanci akwai wasu abubuwan da in ana yi zaki ga ba yadda sauran mutane suke mu'amala suke yi ba. To irin wannan sai ga in an yi kuskure, wata makarantar sai ta koro su. To kuma in aka koro su, su kuma za su bawa kansu aiki. In aka yi rashin sa'a na cutar da mutane ne, sai zamanto suna cutar da mutane da kwakwalwar da Allah ya ba su ta baiwa. To da haka yana da muhimmanci a riƙa shigo da yara abin da za su yi amfani da kwakwalwarsu da baiwar da Allah ya musu. Akwai yaron da aka kawo mana kwanan nan daga Burimburin, wani gari Baburi ƙarƙashin Burimburin. Yaro ne wanda yake da baiwa ta lissafi, kuma sai da bayan an kawo shi Ingausa muka fahimci ba fa iya lissafi ba ne. Dama shi lissafi yana da alhaka da kirkire-kirkire da kere-kere. Duk yaron da aka ga yana da lissafi, yana da baiwa a lissafi, to Allah ya bashi baiwan nan ne don ya ta lissafi da za a yi kirkire-kirkire da kere-kere na fasahar zamani, na kimiyya da fasaha. Sai zaman to yaron nan bai fi shekara 7 ba, a fi wata 1 da sashi a makarantar boko ba, amma fa in kana masa lissafi na tarawa da ɗebewa da rabawa da sau, zai taima tun daga gomiya har miliyan, kuma kai ta kwatsa masa lambobi 333 sau 17, in yi wani jum sai ya baka ansa. Ɗan shekara 7. Da haka wannan wani organization ne shi ma suka gano shi daga UK, kuma aka yi sa'a suka taɓa wani bawan Allah ɗan Najeriya ne da yake aiki a Microsoft a UK, cewa suka taɓa cewa yaya za a yi su taimaka wajen koyawa yaran nan programming, saboda an gana da lissafi, da haka zai saurin Zai sauƙin koyon programming.
Zai yi sauƙi.
So bawan Allah nan Dr. Aliyu sai ya ce ai ya kamata a kawo shi Ingausa, saboda shi ma ya kawo 'yan garinsu daga Bauchi, ya kawo su Ingausa, kuma ya ga irin natijar da aka samu. Da haka yaron yana nan, yau za su gama, kuma mun ga ikon Allah cewa Professor Zainab da ta kawo shi daga BUK, wato tana zaton tunda yaron nan baya jin turanci, kuma ga yara sun yi nisa, ta kalla kuma ta ga yara ne da biyanci manya-manyan private school suke yi, cewa ta yaya yaron nan zai catching up ya kamo su.
Ba zai iya kamo
Sai muka ba ta haƙuri, muka ce professor ta yi haƙuri ta ba yaron nan kwana ɗaya ta ga yadda ta ga ikon Allah. Kuma alhamdulillah abin da ya faru kenan, ana kawo shi kwana ɗaya, kwana biyu, sai catching up, ya zamanto kamar ma tare da shi aka fara ajin. Kuma alhamdulillah wannan shi ma Ingausa ta ba shi scholarship na shekara guda, cewa duk lokacin da aka yi hutu a kawo mana shi.
Cibiyar Ingausa ku kenan?
Cibiyar Ingausa Foundation, muna da Ingausa Skill Development Foundation, gidauniyar Ingausa ta ba shi scholarship na shekara guda, duk ranar da aka yi hutu a kawo mana shi.
Gidauniyar
Su kuma wannan foundation din na su Professor Zainab, su kuma suna ɗaukan nauyinsa, wato har gurin zaman baba sama, tunda da ƙauye aka kawo shi, sun ɗauki nauyin jigilarsa da abincin shi da gurin zamansa da zuwa da ake yi da shi makaranta, a ɗauke shi a daidaita su, duk sun ɗauka. Su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma wannan hanya ce wacce in aka ci gaba a haka ne za mu samu ci gaban da muke ta gani sauran ƙasashe suna yi, mu kuma ana bar mu a baya. Akwai wasu wato ci gaban da muka sassamu da yawa ta goma shi na haɗin gwiwa da muke yi da manyan ma'aikatu har da na gwamnati. Kamar misali NITDA, ita ce babbar ma'aikata wadda bayan National Board for Technical Education, wato inda muke ciki yanzu kenan, Technology Incubation Center, bayan su da suka ba mu tagomashin kamu mu samu guri mai faɗi mu baje kolin mu mai wannan koyarwar da kuma kirkire-kirkire da kere-kere, tunda ba iya koyarwa kawai muke yi ba, muna kirkire-kirkire da kere-kere, saboda akwai innovative products da muke da su, cewa wato mun kera digital power bank yanzu haka, kuma an mai rijista, yana da patent, kamar copyright kenan.
Me yake nufi?
Power bank wato kamar wato ma'ajiya ce ta caji, kamar yadda mutane suke cajin wayarsu, cewa idan cajin ka ya kare, ka fito daga gida ba wuta, ko kana kan hanya ko kana kan abin hawa, to za ka iya yi wa wayar ka caji.
Idan ba wuta,
Kuma alhamdulillahi mun yi wannan cikin shekara 3, saboda mun fara ne tun daga na katako, muka zo muka yi na soso, muka yi na roba, har muka zo muke molding din shi. Ita kanta moldar a Ingausa aka kera ta. Kuma yanzu haka muna ƙoƙarin yadda za mu siyo wasu kayan daga waje, yadda za a ci gaba da producing din wannan, ana samar da wannan power bank din wanda zai ishi jama'a. Alhamdulillah mun samar da guda 50 a farko, Kuma market survey muka, saboda mun yi prototype, mun tabbatar zai gamsar da mutane, muka samar da guda 50, muka sayar da su yau shekara guda kenan. Amma a shekara gudan nan guda 50 bai fi guda biyar zuwa shida aka dawo da su sun samu matsala ba. Don haka mun gama market survey, in Allah da za mu massive production kwanan nan. Sannan kuma mun kera a Ingausa Fab Lab, mun kera wato digital time attendance. Duk tare da wannan yan baiwar masu basira ta musamman da waɗanda ba a gano basirarsu ba sai da suka zo, duk yaron da muka ga yana kere-kere, to ko da na kwali ne, za mu shigo shi mai mentoring ɗinsa, a gurza shi, a sa shi a production line.
Idan na fahimce ka, yanzu Ingausa ba kawai koyar da yara ake ba, yanzu ba kun fara kirkire kirkire za ku kuke so ku riƙa siyarwa ma ko da ma kun fara siyarwa ma.
Mun Ƙwarai da gaske, in Allah yadda ai a burin mu sai mun kera wayar hannu insha Allah.
To Allah ya nuna mana
Kwarai da gaske, tunda yanzu haka mun yi smart switch, mun kera smart switch wanda ake yin smart home da shi, wanda zaka iya kunna wutar gidanka ko fanka ko AC ko heater ko ka kashe ko ka kunna online akan wayarka.
Ko da
Shi ma mun kera shi a Ingausa. Kuma mun kera online time attendance wanda shi zaka iya gane da waye da waye suka zo gurin aiki, sau nawa suka zo, sau nawa ne ba su zo ba, ko kuma attendance na ɗalibai makarantu.
suka zo.
Shi ma muka yi masu production, Allah da za mu yi sauran makarantu da ma'aikatu talla, ya zamanto waɗanda suke kula da shige da fice za su iya gani akan wayarsu ko da ba sa cikin makarantar, ko da ba sa cikin ma'aikatar. Akwai kuma access control wanda mutum ya zo ƙofar ka zai iya dannawa ka bashi dama ko kar ka bashi damar shigowa.
Ya shiga.
Shi ma duk mun kera su a cikin Ingausa. Akwai kuma rechargeable lamp, ita ma da wannan rechargeable lamp din tare da wannan power bank din muka yi musu rijista, kuma su ma insha Allahu a cikin yan kwanaki za mu fara kera su muna sai da su. Akwai game da na koro bayanin NITDA, ita ta ba mu wato koyar da matasa tun shekara 2 da ta wuce, tun lokacin da muka yi wannan graduation ceremony tare da ita, kuma wannan matasa har guda 150 aka koyar da su kuma aka ba su kayan aiki. Akwai kuma shirinta na 3MTT, 3 million tech talent. Ingausa tana ci wanda suka yi tagomashin wato wuce jarabawarsu ko gwajinsu na cewa santa ku za ta iya koyar da wannan mutane miliyan 3 da ake so a koyar a Najeriya gaba ɗaya. Ingausa ta shigo cikin manya-manyan masu horo da aka ɗauka suke koyar da wannan matasa. Akwai Super, shi kuma haɗin gwiwa ne da Industrial Trust Fund, ITF kenan. Shi ma wani training ne da muke koyar da matasa a ƙarƙashin Ingausa tare da haɗin gwiwa da ita ITF ɗin. Akwai kuma IDEAS Project, shi kuma wannan na World Bank ne ta hanyar Federal Ministry of Education, wanda Bankin Duniya kenan, wanda suka ba wa NBTE.
Bankin Duniya.
Kuma alhamdulillahi wannan training shi ma yana nan yana gudana yanzu haka, kuma muna cikin waɗanda alhamdulillah muke samar da natija mai kyau wajen samar da aikin yi da wannan haɗin gwiwa na Federal Ministry of Education da kuma wato ta ƙarƙashin NBTE kenan. Saboda akwai wanda suka yi applying ta project unit kala-kala, amma mu Ingausa ta ƙarƙashin NBTE muka yi applying wajen shekara guda kenan, ana ta kai kawo, ana ta duba yiwuwar kwarewar mu don a ba mu, kuma alhamdulillahi aka ba mu, muka faɗo cikin wanda suke koyarwa. Akwai NDE, National Directorate of Employment, su ma suna kawo mana matasa, wannan rukuni na biyu kenan da suka kawo matasan da suke koyon aikin sola da abin da ya shafi electrical wiring a Ingausa. Akwai Mafitar Ringim, ita ma ƙungiya ce ta ci gaban garin Ringim, ita ma da haɗin gwiwa da wasu manya na gari wanda suke biyan kuɗi a biya a koyar da matasa a ba su aikin yi, kamar irin su wato retired IG Hafiz Ringim da kuma Justice Tijjani Garba Ringim, suna cin waɗanda suka ba da haɗin gwiwa sosai wajen koyar da matasa a Ringim, a ba su kuma kayan aiki. Yanzu haka akwai 'yar ƙaramar farm center a Ringim, in ka je za ka ga ko dai wanda ya gama Ingausa ne yake wannan gyaran wayar, ko kuma mataimakin mai gurin, babban yaransa, za ka ga shi ma yana cikin da suka yi wannan horo a Ringim. Kuma alhamdulillahi wannan hanya ita ce wacce muke ta kira ga garuruwa da ma'aikatu da hukumomi cewa Ingausa ƙofar ta a buɗe take wajen wato haɗa gwiwa a haɓaka hanyoyi na samar da aikin yi don mu fita daga cikin halin da muke ciki, musamman arewacin Najeriya babu hanyoyi da yawa na koyar da matasa. Kuma alhamdulillah in wannan zai iya cewa wannan hanya ce da Ingausa ta fito da ita ta zama zakaran gwajin dafi wacce babu an yanke wa kowa uzuri, tunda har da almajirai muke koyarwa. Muna da almajirai da mun sha ba da labarinsu a cikin wannan kafa cewa akwai almajiran da yanzu mun ɗau ma wasu aiki.
Ba akwai wanda su ma sun buɗe kamfanonin, sun ɗauki wasu aiki a nan cikin Rijiyar Zaki, kusa da santar mu ta Rijiyar Zaki. Akwai tsangayu guda biyu da muka ɗauka suka zama model, tsangayar Malam Arar Maya'u da ta Malam Ibrahim. Mun ɗauki almajirai yanzu sun kusa 30.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa Engausa Global Tech Hub ta karɓi kambun yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga hukumar sadarwa da tattalin arziki na tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima ya hijabi.
CCTV installation,
Na sanya iyalan almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya da muradansa.
Computer networking, Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya kware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da kafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Engausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da kafafunsu. Haka zalika akwai fannin Engausa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai da ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya, both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes, inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop, zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Engausa Academy. Domin rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Engausa Academy. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓa ma shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Engausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da kafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Kasar al'amura su zamo a wadace.